Dangane da waɗanda suka ce wato yana yiwuwa wato annabawan Allah, manzo Allah da ciki kenan, yana yiwuwa annabawan Allah wato su yi saɓon Allah ƙanana, wanda ire-iren waɗannan saɓon yana iya kai su zuwa ga manyan saɓon Allah. To malam zai ba da amsoshi, zai maganganu ne akan wannan. Bayan ya ciro maganganu masu halatta haka ga annabawa, sannan ya amsa yadda suka kawo hujjoji da Ƙur'ani, sai ya ba su hujjoji. Wato abin da ake so, kada musulmi ya zama yana itikadi cewa annabawa Allah na sabo, amma yana yiwuwa su yi wani abu bisa kuskure wanda yake ba za ka kira shi sabo ba. In ya zama saɓon ne ba irin ni da kai ba. Misali, ni ko kai aka ce kai wanda akwai sabo, musamman ko lokacin mutum yi za ka same shi mazinaci ne ko mashayin giya. Duk abin da ya wuce wannan ba ma tunani balle mu an saba alƙawari, ka ba ina saba alƙawari, wannan rantsuwa da gangan, ƙarya, ha'inci, rashin gaskiya, a zalunci, duk waɗannan kaba'ira. To wannan dama da wahala, astaghfirullah, wani musulmi mai cikakken aƙida na musulunci ya danganta ma annabawan Allah wannan, da wahala. Amma sauran wasu abubuwa wanda za a ɗauke su ana ganin kamar ba laifuka ba ne, ana iya danganta musu. To shi ne malam ke so ka sani, wayannan ba annabawa ne. In ka halatta musu cewa za su samu Allah sagaya, to ta yiwu har su zo su kai zuwa ga kaba'ir wani lokaci kenan. Saboda haka wannan yana da wahala a janibin annabawa. To masu wannan aƙida, wato irin su Jafar Tabari, shi ne malam zai ɗauko abin da suka kafa hujja cewa yana yiwuwa annabawa su saban Allah, sai kuma hujjoji da warware su. Shi ne ke cewa faslun fi raddi ala man ajaza alaihim sagair.
على من أجاز عليهم الصغائر.
A wannan fasali zai ba da amsa ne, zai bai da jawabi ga waɗanda suke cewa annabawan Allah suna iya yin saɓon Allah wanda muke kira da saɓon Allah ƙanana. Yanzu misali, ‘yan uwa, ni koko mutum ne baya tashi nafilfili da daddare, in ya sallar ishensa, ya shafa'i da wutarinsa, ya yi lazumin shi, abin da zai yi na neman gafara ko neman rahama Allah da daddarensa, sai ya kwanta. Ba zai tashi ba sai ya ji ana kiran sallah ko a salatu ko ma dai menene, subahi bai ta yi, subahi ya yi. To yanzu wannan don Allah ya uwa, ka ce mishi ya saɓi Allah? Ya saɓi Allah ko bai saɓi Allah ba? To shi annabi ne wanda ya saɓi Allah. Fahimta da kyau? To a irin